Wannan janaza da aka yi na malam, wallahi in a ce malam mai kuɗi ne turran da ya fara da'awa, a ce ba da'awa yake yi ba, kuɗi yake raba wa mutane, wallahi jama'a ba za su taru akan gawansa haka ba. Wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya son sa bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. Eh. Jama'a mun fahimta? To ka tsaya ka yi hidima wa addininka, ka tsaya ka yi hidima wa addininka. Duka su Imamu Malik da ka gani hidima suka tsaya su yi wa addini. Irin su Abdurrahman bin Auf mai kuɗi ne, hidima ya yi wa addini. Yau dukkan abin da suka yi hidiman sun riske shi. Saboda kai karka noke kullum kawai ka zama namba a cikin al'umma. In an ce a yi kidaya za a ƙirga da kai, amma me amfanin ka babu. Haka ne ko ba haka ba? Idan an ce a ƙirga mutanen anguwanku har da kai a ciki, amma in aka shiga anguwan kai ne kake tsinanawa a anguwan babu. Kaga rayuwa ba ta yi albarka ba. Lokacin da musulunci ya fi tsanantuwar bukatuwa zuwa ga mazaje waɗanda suka yi aiki sai suka yi aiki. Kasan shi hidima wa addini daraja-daraja ne, matsayi-matsayi ne. Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikinsa ba za ka kamo darajar tashi ba. Wataƙila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba, ba wadda ya isa yi wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Kamar sunna ce, kasan an yi lokacin da ahlus sunna ko zama kake yi da shi ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani ahlus sunna ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka ahlus sunna akwai da iya da kai. To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya ba ne da wadda yayi aikin.